Daddy.
Na'am mamana.
Dama akwai maganar da nake so mi.
To, ta zo mu ji ta, Allah ya sa mai daɗi ce magana.
Mai daɗi ce Daddy, aure zan yi.
Aure mamana yanzu?
Aure Daddy, mai na samu wanda nake so ne shi yasa.
Kun ji? To ai ni mamana na zaci baki fara tunanin aure ba yanzu.
Wallahi Daddy.
To alhamdulillah, alhamdulillah haka ake so. Wace harka yake ko kuma wani aiki yake?
Daddy ba wani mai kuɗi bane ba, kawai dai yana da rufin asirinsa, kai zaka mai da shi mai kuɗin.
Ah, mama da kenan. To ai tunda kina son shi sai a nemi gurin da za a makala shi ma ya samu rufin asiri.
Yawwa Daddy.
To ai tana da gaskiya.
Mun ma yi magana da shi, jibi zai zo ya gaishe.
Allah ya kai mu jibi. Ai tana da gaskiya, in dai har kina son shi to tabbas ba za a rasa gurin da za a saka lashi bai samu rufin asiri.
Da amin Daddy, thank you.
Ko kuma sai ka biye mata, ni wallahi mamaki da nake yaran yanzu yaushe ake wannan abin da ko magana auren mutum ake tashi.
Wannan ni da uwata, wannan fa zancen ni da uwata muke magana ne.
Welcome my husband.
Haba, tun ba bani ba?
Ah, ai ka san ni da abin da nake so shi abba na yake so. Wani lokacin ma ni nake sa shi abu.
Allah ku ƴan lelan abba.
Kuma ƴan lelan mijinta ba. Mu je, suna ciki suna jiran ka.
Sadaka tasuwa.
Da abba na da momi da kishiyarta.
Ke da Allah ba kishi ake cewa ba, cewa ake aboki sa.
Kishiya ake cewa. Assalamu alaikum. Daddy, ana zaune? Wannan
Wannan ne baban naki?
Eh, shine. Ka san shi ne?
In dai wannan ne mahaifinki, to ba zan iya auren ki ba.
Me yasa?
Mahaifinki mutumin banza ne.
Daddy, don Allah ka faɗa mun me tsakaninka da Badamasi.
Wato da Karima matarsa ce. Na ganta, na ji ina santa, na yi masa dole ya sake ta. Hakika na sha fama da iyayenta kafin ita ma suka matsa mata sannan ta aure ni.
Wallahi Daddy, ka san yadda za ka yi. Ni yadda za ka yi, ka san yadda za ka yi, amma wallahi ni in ba da Badamasi ba ba zan iya rayuwa ba.
Umita, bai kamata ki dogara da kuka ba fa. Kuka fa ba zai taimake ki akan wannan abun ba. Shi wannan mutumin da kike so ba duk duniya ba wanda ya tsana irin mahaifinki. Aurenki da shi ba zai yiwu ba, ki cire shi a ranki, kin ji ko? Kin ga mahaifinki ba abin da baya sama miki a duniya, duk abin da kika ce kina so. To amma yau an zo gabar da ba zai iya samun miki shi ba.
Kada ki ƙara faɗa mata wannan magana. Da ni da ‘yata duk abin da muke nema a doron duniyan nan sai mun same shi. Kamar yadda na so matar wannan yaro na kuma aure ta, ita ma tabbas sai ta aure shi.
Ni daɗi bayan da za a yi na ce ba na san shi kawai kai daɗin Allah.
To ko kin same shi, kin same shi, duk yadda zan yi in aura maki shi sai na yi haka. Ki share hawayenki, ba na son ganin kukanki mamana.
Ka zame shirin da hankamin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.
Amin alaikum salam. Ha? Iko Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Alhaji Sammani Mai Dala. Na san ko da baka iya tuna sunan ba ta fannin kasuwanci, ba za ka rasa tuna sunan ba bisa ga abin da ya faru ni da ɗanka kamar kimanin shekaru ƙwarai.
Mai dala, mai dala, haka, haka, haka. Yanzu wani lalatan kuma yaron ne ya sake zuwa jamu?
Babu wata matsala. Ka kwantar da hankalinka. Wato Allah ya hore min wata ‘ya wacce nake masifar so fiye da komai kuma fiye da kowa a doron ƙasar nan. Allah cikin hukuncinsa muna maganar aurenta, ta ce za ta gabatar mun da saurayin da take so ta aura, na ba ta umarnin ta hakan. Wato wani hukuncin Allah tana kawo saurayin nata gidana sai muka yi kicibis, ashe Badamasi ne dan wajenka. Ba matsala ba ne dan Badamasi ya ce yana son yata. Ka saurare ni ka ji. Badamasi ganin cewar ‘yata ce sai ya ce shi ya fasa, shi ba zai aure ta ba, cikin bambami dai ya fita. Sai nake ganin Badamasi ya kasa gane hukuncin Allah akan abin da ya faru tsakanina da shi. Hakika na ga matarsa, Allah ya jarabce ni da santa. Sai gashi shi ma ya ga ‘yata ta cikina, Allah ya jarabce shi da san ‘yata. Kaga akwai hikima. Akwai hikima cikin wannan al'amari, akwai abin da Allah yake so wa'azantar da mu a ciki. To amma Badamasi ya kasa gane wannan. Allah ya sani ni bana gaba da shi. Wallahi bana gaba da shi, na yarda haka Allah ya tsaro mana. Allah shiga wata mana. Ina so in shaida maka, zan saya muku gida na miliyan 5, zan baka naira miliyan 5 domin ka ja jari a hannunka, kuma na yadda na amince ni bana gaba da shi. Zan ba shi ‘yata shi Badamasi naka, zan ba shi ‘yata ya aura, kuma zan sama masa aiki a inda baya zato. Zan ba shi ‘yan kuɗi da zai riƙa juyawa a hannunsa. Idan har ya tsallake wannan, ni kuma ban san irin ta yadda zan shawo kansa.
Haba, ya ma isa ya tsallake? Abin da ya faru ba ya riga ya wuce ba. Yanzu kuma ga wani alherin ya zo mana. Zaka ce zaka guje shi, wallahi baka isa ba.
Ni ma abin da na gani kenan. Eh? Abin da na gani kenan, ban ga dalili da za a ce ka bijire ba akan wannan.
Baba, ya kamata ku gane fa wannan mutumin ba don mu yake wannan abin ba. Yana wannan abu ne saboda yarsa, dan baya son ɓacin ranta.
Daman dan kai yake yi? Ai daman dan ita yake yarinya me ma laifinta ma tukuna ma ne a ciki.
To ita ne ta yi maka saboda Allah. Eh? Idan har shi uban ko wani kuka yi wani rigima da me yana ta a ciki?
Kaga. Haka za ka zauna baka da aure? To bari ka ji in gaya maka. Wannan yarinyar dole ne ka aure ta. Wannan umarni na ne.
Tunda kun ce haka ba damuwa. Allah sa haka shine mafi alheri.
Tunda mun ce haka.
Alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Haka nake so in ji ka amsa mu.
Kazamin